الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo daga fiyayyen da muna yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya sake tara huskokinmu a wannan maraice na ranar Talata, wadda take 15 ga watan Rajab, miladiya a hijira 1441, daidai da 10 ga watan March, miladiya 2020. Darasinmu ci gaba ne a tafsirin Suratu Maryam, inda muka kwana a aya ta 80, ko ba mu kai ba? To za mu tashi 81, ina ga har ya zuwa 88, ai da bakwai, aya 7 kenan. An ga gurin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. Na'am. To wannan ita ce aya ta 87. A ruwayar Warsh ma Hafs muka karanto, saura na Warsh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Nan ne ba mu yi ba ko? Na'am. To idan mun tsaya nan, sauran za mu iya shi a darasi guda? Na'am?
11.
Sai mu yi 10.
Na'am?
Na ce za mu iya 10 next.
To in mun goma mun bar ɗaya kenan.
A ina nufin
Oho, yanzu?
Eh, sai mu bar 10. Mafi yawa.
To amma ma'anan ai kuma da an ƙara wannan ɗayan da ta gabanta da ta gabanta har ya zuwa ta 91 da biyu
To ai. Sai mu haƙura kawai.
da uku ma.
Mu haƙura inda muka tsaya.
Na'am, to yanzu wannan ayoyi da muka ji mun karanta su da ruwayoyinmu guda biyu, farawa da daga wattakhadhu min dunillah. Lafazin wattakhadhu akwai wani alif da ake ce ma aliful wasli ko hamzatul wasli. Ba a karanta shi sai inda shi za a fara karatu. Shi yasa za ka gan shi a rubuce, amma in ba kan shi za a fara karatu ba, ba a faɗin shi. Ma'ana ba za ka ce wa ittakhadhu ba, ba wa ittakhadhu yake ba, sai dai wattakhadhu, kamar ba shi a wurin. Amma da ba wawun za ka fara da kalimar farko daga alif ɗin, to shine za ka fara ittakhadhu. Amfanin shi gaban shi ɗauri ne. Don haka idan za a fara magana da Larabci ba a farawa da ɗauri, dole a samu abin da za a dogara da shi a yi ɗaurin. Shi yasa ya zan ana ce mashi hamzatul wasli, ma'ana tasqutu darjan wa tathbutu ibtida'an, haka ne ka'idarta. Me fassara? In za a wuce daga wani guri aka hito, to sai a ji bata, amma in za a fara daga kanta sai a ji tanana. Mun gane? Wattakhadhu kha'un zalun min duni ikhfa'i, min dunillahi ba a kaurara wannan. Alihatan akwai maddul badal ga Warsh. Talli akwai idghami ba gunna. Liyakunu lahum izza, izza ana tsayawa da madda mai ja biyu. Kalla a tsaya ya fi a wuce. Sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim bidda. Wannan ana ce mai ikhfa'u izharu ash-shafawi. Alam tara da tafkhimin ra, anna madul jaiz al-munfasil, anna arsalna. أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا، تؤزهم أزا، فلا تعجل عليهم إنما دقنا نعد لهم عدا. إسكان. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا، إلى الرحمن وفدا، ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا، وردا دا ترقيق الراء. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند إخفاء عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. Oh, to ai haƙuri. Na'am. To alhamdulillah, wannan su ne ayoyin da muka ji. Akwai tambaya? To in babu sai mu tafi zuwa ga tafsirin ayoyi. Wannan ayoyi kamar yadda muka ji shasharewa ne a ƙarshen wannan sura mai albarka wadda ta ɗauko ƙunso tun daga zikir rahmatu rabbika abdahu Zakariya, ta gitta da wadhkur fil kitabi Maryam, sai a tarihin Annabi Isa da mahaifiyarsa, sannan aka zo kissa Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Ibrahim da Ishaqa, Annabi Musa da Harun, sannan muka ji annabawa Annabi Ismail, Annabi Idris, sannan aka ci gaba aka rufe da taƙibin da muka ji zuwa nan. To bayan jin abin da muka ji, Allah na hakaito mana a daidai wannan siyaƙi, yana ba mu labari game da Ka ma waɗanda suka rungumi ƙin bin Allah ta hanyar riƙon wani Allah a matsayin alloli. Allah ya ce wa takhadhu min dunillah, su duk da wannan sun riƙi wani Allah alihatan a matsayin alloli, ma'ana wani Allah ba Allah ɗaya ba, ba biyu ba, alloli mabambantan juna. Har ma sukan ce a ja'alal alihata ilaha wahida, yanzu kana son duk allolin nan a yi uniting nasu, a haɗe su su zama guda ɗaya, ka zo da abin ban mamaki. To shine nan ya ce Allah sai ya ce sun riƙe alloli kuma sun saki Allah, saɓanin Allah alloli. Ma'budat min al'asnam, ababen bauta kala-kala daga gunkuna ko kuma abin da za a ce ma gumaka. Gumakan nan akwai na dutse, akwai na taɓo, akwai na icce, akwai na roba, akwai na gasunan kala daban-daban, aliha, asnam, gumaka daban-daban. Abin ban mamaki mutum ya ƙirƙira, ya sana'anta, ya sassaƙa abu kuma ya ce shine Allahn shi. Wasu daga cikin sahabban da suka getto rudu na jahiliya suka ce ba abin da Larabawa ba su bauta ma ba, komi sun bauta mashi. An bauta ma itace, an bauta ma bishiya, an bauta ma ruwa, an bauta ma me ‘ya'yan dabino. Umar ya ce wani abin ban mamaki, akwai lokacin da suke ba Allah sai su riƙi ɗan dabino reshe guda su tafiya da shi. Idan an zo an sauka masauki sai a tsayar da shi a tsaye, sai a yi ta zagaya shi ana bauta mashi. In kuma yunwa ta zo a tsitsinke a cinye. Tsaba shiririta. Hakanan za a iya yi ma dutse ɗan ɗugagga a jikinsa, ana sujjada ana ruku'u a gaban shi. Idan murhu na dutse guda uku, ɗaya dutse ya gaza, sai a mulmulo wannan allan sai a tokara tukunya da shi. Kuma wai an bauta mashi ɗazu, amma yanzu ya zamanto murhu. Duka wannan tsabar rashin sanin Allah ya sa suka kai wannan, don suna cikin jahiliya ɗibgewa wanda babu hasken wahayi. Shi yasa wanda bai san Allah ba kullum za ka ga ya riƙi wani Allah abin bauta ba wuya gare ba, don bai san siffa Allah ba. In ka masa magana zai ce ya birge shi ne saboda wasu abubuwa da ya lura da su, don haka ya ga ya cancanci zama Allah. Misali, aka ce mutanen Indiya da suka riƙi saniya Allah, da aka masu tambaya me yasa saniya Allah, sai suka ce in ka lura saniya ta shayar da mu nono, saniya idan da za ka hau a ruwa za ta tsallakar da kai, saniya ta yi aikin gona, saniya, suka lissafa wasu ayyuka waɗanda su a nasu ganin kilala Allah waɗannan su ne suka sa saniya ta zamba abin bauta da gaskiya sai saniya. To kai ka san mai bautar saniya shi ma saniyan ne. Akwai wani clip, video clip da na gani, abin da za ka gani na tashin hankali don tsananin imanin mutanen. Duk shekara ko duk bikin idan ya zo irin na wannan bautar saniya, sai a ma saniya kwalliya, a ɗaura mata kaya na kilisai masu nuna isa, sannan a koro su kamar shanu 10, mutane hagu da dama sun tsatsare suna kallo. A nan gaban mutanen masu ji da kansu ne na majiya ƙarfi suka kwakwanta, ta yadda ba inda saniyar za ta karkata sai ta tattaka bayansu sannan ta wuce. A haka akwai wanda za a taka wuya, akwai wanda za a taka bayan haƙarƙari su kare, wani wuyan ya yi rauni, wani ma bai tashi. Amma ana jin wannan shine tsabar kai ƙarshe na kankat wajen bauta masaniya. Saboda haka duk wanda ya mutu dangin shi sai su rinka alfahari a wajen bautar saniya ya mutu, ya yi shahada irin tasu. Saboda tsabar shiririta da shaiɗanun da ake da ke jikin abin da ake bauta ma suke zayyana musu. Allah ya ce ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, shaiɗan ya zayyana musu ya masu imla'i ku yi haka. Wata bautan ma sai ka ce daga ina suka samu ta.
Mutum ya kwanta saniya ƙosassa ta taka gadon bayan shi, in ya miƙe a ce jarumi, in ya mace a ce ya yi shahada. Dangi su dinga murna da farin ciki, har ana zuwa musu kaza cewa ai su ba ruwansu, danginsu sun yi. Ina ga kwanaki kun ga wani bidiyo clip na 'yan Shi'a, su kuma tasu bautar mutum biyar ne za su kwanta a sanya falanki a kansu, sai wani ya je ya rara ko mota ya ɗora tayoyin gefe ta kan falankin yana bayansu. Ni dai a gani na guda uku ba su tashi ba, sun tafi kenan. Wanda ba a taka daidai ba shine suka tashi. Da kuma wai wannan mota ta hau ta bayan mutum, wai a addinin Shi'a shi ma wani salo ne na bauta. Banda masu tsaga kawunansu, banda masu taka wuta kamar yadda aka gansu a Indiya, kafa ba takalmi sai garwashi ya yi rimbis su taho su taka, duk su tauye kafa. Mutumin da an ce kai ka bi Allah ne don kaka faɗa wuta, to su ko wutan suke shiga wai da sunan bauta. Allah ya ce wa takhadhu min dunillahi alihatan, sun riƙe alloli daban-daban saɓanin Allah, wanda shaiɗan ya zayyana musu, ya sawwala musu. Amma in ka tsaya ka fahimci siffofin Allah, za ka ga dukkan shirmen da wani ya riƙa bai cancanci zama Allah ba da ya tsaya ya yi dogon bincike. Allah babu abin da ya kama da shi, laisa ka mithlihi shay. Kuma ayyukan shi wani bai yi irin su ba bare ya ɗau hankalinka ka bi shi. Idan ka kalli wannan abin sai ka ga yin shi aka yi ba shi ya yi kan shi ba. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, ba su halitta komai, su ne aka halitta. Saboda haka nan ya ce sun riƙi ma'abudat. In na ce ma'abudat nan, duk abin da duniya wasu mutane ko mutum uku ne kacal a duniya ke bauta mashi ya shiga nan layin, ya shiga cikin ma'abudat. Kuma duk abin bauta ka lura cewa ba wai lallai ba ne ya zan karɓaɓɓe ga al'umma. In dai har wasu sun yadda ya zama abin bauta, to abin bauta ne, komin wautan masu bauta mashi. Me yasa wai suke riƙon wani Allah a matsayin aliha? Allah ya ce li yakunu lahum izza, domin ya kasance a nasu tunanin ɓarnataccen tunani, lalataccen tunani, wai da wannan za su samu izza. Kun san Allah yana ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Asalin izza wata buwaya da wani ke nema a hannun koma waye, to ya gane ya batan kai, ya tafi neman abu inda ba nan yake ba. Me neman izza to fa innal izzata lillahi jami'a. Haka a suratul Fatir Allah ya ce man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a. Me neman izza to izza na hannun Allah gaba ɗaya. Saboda haka neman ta ga kowa. Kuma in na ce izza, ɗauki promotion a wajen aiki, ɗauki dawwama akan kujera, ɗauki cin zaɓe, ɗauki duk abin da za ka hararo in ka same shi ka zama wani abu, shine izza. To su ma neman wannan yasa suka kai ga kauce ma Allah, suka faɗa ma neman shi daga wani wuri. Kamar yadda yau ka gani wani yana sallah, yana azumi, ana zuwa har gogoriyan sahun gaba da shi, amma da wata buƙata ta duniya ta taso mai, wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, sai ya riki wani Allah Allah ne dan me? Dan neman wannan izza. Zai ga ai neman ta wurin Allah za a kai dogon lokaci, Allah ma ya ga dama ka shekara 10, to kuma shekara 10 ai sannan yanzu ma baki ɗaya an yi terminating abin gaɗinka na siyasa, in Allah bai amsa ma ba sai bayan shekara 10. Saboda haka tunda wannan abu ya taso emergency, sai a kama wani Allah, dan shi ne ake ganin sharp sharp, nan da nan an kai ga burin abin da ake so. To duka wanda za a riƙa koma bayan Allah don neman izza shirka ne ko ba a faɗa da baki ba. Ai shufa'a alahum indana yu'izzuna biwasitatihim wala yuhanun. Wai sun ɗauke su waɗannan alloli nasu su ne za su zamanto sun ɗaukaka su, ba za a wulaƙanta su ba a duniya. Abinda za ka ji wani yana cewa tun da ya riƙi kaza kawai gaba yake yi, shi bai ga ci baya ba. Allah kan iya ma wannan mummunar talala wadda ta fi haɗari, domin a ƙarshe za mu ji cewa wanda ya riƙi wani Allah to ko maƙwalwar ruwa fa baya da ita a lahira, bal ma wuta ce madawwamarsa. Innahu man Yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu nar. Lalle wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta mai aljanna, makomarsa wuta ce. Kuma kakka ɗauka wutar zai samu agaji. Wa malin zalimina min ansar. Allah ya ce wanda ya zanto azzalimi kai ya sa ran samun mataimaki idan Allah ya durfafe shi da musiba. Allah ya kare mu. Allah ya ce kalla, sun ɓata lokacinsu. Kalla, a masu tsawa. Kalla, a jawo hankalinsu su dawo cikin hayyacinsu. Ai laisal amru kama ya zunnun, al'amarin ba kamar zatonsu ba ne. Izzar da suke ga tana samun su sababin bin wancan, Allah ne ke masu istidraji, ba daga wancan izzar take ba, daga Allah ne. Kuma da sun neme ta ga Allah da sun same ta, kuma yadda suka same ta a wancan kuma ƙari. Sannan kuma in ka nema wurin Allah, in ya maka ka yi ibada, in ma bai maka ba ka yi ibada, kuma sai ka ga sakamakon ko kusa ko nesa. Izzar duniya ba ita ba ce ƙarshen izza. Izza ta ƙarshe ita ce ka samu samun gidan rahama, ko da ka rayu wanda ba a san da ka zo guri ba, in kuma ka tafi ba a san ka tafi ba, in ka samu aljanna kai ke da izza. Ko da kuwa ka zama cikin wanda taro bai haɗu ba sai sun zo, kuma ba mai fara tafiya sai sun tafi, still baka da izza in baka samu lahira ba. Don haka Allah ya ambata cewa kalla, ai laisal amru kama yadhunnun. Al'amarin izzan da suke nema, ko nasarar da suke nema, ko ɗaukakar da suke nema, ba kamar zatonsu ba na za su same ta ga wani Allah don sun nema Allah bai musu ba, ba al'amarin haka yake ba. Allah ya ce rana na zuwa, sayakfuruna bi ibadatihim, za su bijire ma ibadar da suka yi, su ƙaryata, su kafirce. Iz tabarra alladhina taba'u min alladhina tubi'u, yayin da wanda aka bi zai ce Allah ya isa tsinanne, ba ni na sa ka bi ni ba. Allah yake cewa wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billadhi bayna yadayhi walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Masu rauni su ce tsinannu, ba dan ku ba da mun bi Allah, ku kuka zo kuka yi mana roman baka. Wa qala alladhina istakbaru lil ladhina istud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum bal antum mujrimun. Su ma sai su ce kuna nufin mu muka hana maku bin shari'a bayan da ta zo, ku dai tsinannu ne, mujrimai ne. Sannan wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahari idh ta'murunana an nakfura billah wa naj'ala lahu andada wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhaba waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru. Allah ya ce sai masu rauni su mai da martani ga waɗanda suka tura su, su ce makircin yini da dare kullum ba lokacin da ba ku shirya shi ba, sadda kuka zo kuka raba mu, kuka sa mu muka riƙe kishiyoyi ga Allah. To a wannan lokacin ne Allah nan sai ya ce mana a dunkule sayakfuruna. A yau za su ce su ke masu, amma in ranar ta zo za su kafirce. Waye zai kafirce? Duka biyu, kamar yadda muka ji a ayoyin Bakara. Wanda ya bi zai kafirce ma wanda ya bi, ya ce kawai halakar da ni kai. Wanda aka bi shi ma zai kafirce, ya bijire, ya ce ni ban sa ka ba, kai kawai dama ɓatacce ne. Saboda haka Allah ya ce sayakfuruna bi ibadatihim, za su kafirce da ibadarsu. Wannan zai faru ranar ƙiyama, yayin da ba za su yi inkari ba cewa su suka umarce su da bauta musu. To a sannan ne su kuma za su kafirce da wannan abin. To in haka ya faru gaban Allah, ba wanda zai tsira. Shi yasa Allah yake cewa qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id la yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil abid yawma naqulu li jahannama hal imtala'ati wa taqulu hal min mazid. Allah zai ce kakwai wata husuma gabana, na riga na yanke hukunci ga duka biyu, ba a canza zance a gabana, kuma ban zalunci kowa ba, shi ya ma abin shi ya ja ma kanshi. Don haka kun ga wajejen neman izza, ko rashin lafiya wani naka yayi, Kana neman buwayar ya warke, sai ka kai ga kauce hanya, wannan ma'anar za ta shigo. Da kai da wanda ya kawo maka tallan wancan mai sanyawa a kauce hanya, a nemi magani ta huskar da ba Allah ya yadda da ita ba, duka za ku kafirce ma juna gaba ga Allah. Wa yakununa alaihim didda, a sannan ne za su zama abokan husuma ma juna. Did shine opposite.
Za ka wasu da kuwa.
Ai yana ta abin ga kasan ana mai waya ya kashe, mai China ya goce batiri.
China.
Na ita ba ta jin danne-danne, sai dai ka cire batir. Wa yakununa alaihim didda, za su zama opposition ga waɗancan da suka yi mabiyayya a wancan rana. Ai khusuman. Wa min zalika qawlihim wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'budu. Daga ciki zancen Allah da yake cewa wanda suka matarayya za su ce mu ba mu kuka bauta mawa ba. Haka a suratul An'ami, bal kanu ya'buduna aljanna aktharuhum bihim mu'minun. Cewa aljan, a'a, wannan suratul Saba'i ne, cewa sun kasance suna bauta aljanu kuma suka yi imani da su, ma'ana shaidanu. Kenan ga kowane abin da ake bauta mawa akwai shaidani. Maimakon kai ka ga masu bautar sassaƙan icce, sassaƙa suke bauta mawa, amma ba shi wannan sassaƙan ba ne ba zahiri, shaiɗanin da ke jikin abun shi ne wanda yake zayyana masu su kaza su kaza, su ga kamar yana da tasiri, saboda shi yana neman wanda za su fanɗare ma Allah su ga sakamako. Kuma duk mai neman wasu abubuwa ya kauce hanya zai iya samun shaidani ya tama shi abin da yake nema. Wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytan. Allah ya ce duk wanda ya zanto ya kyala Allah, za mu iya bashi shaidan. Wannan nuqayyid lahu, za mu iya yiwuwa mu samu wani shaidan attach da shi, wanda za mu ƙayyade don shi kawai, komi yana tare da shi. Fa huwa lahu qarin, zai zamanto a matsayin kamar aboki, shine qarin, yana tare da shi. Fa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Shaiɗanun nan su za su dinga ƙara zuzzuga su, suna hana su bin Allah, su tsammanin su shiryayyu ne. Saboda haka dai ku lura, yayin bautar gunki to shaiɗanin gunkin ake bauta mawa. Shi yasa nan gurin za su ce balkanu ya abudun aljanna, mu ba mu ɗin ba ne, aljanin da ke tare da mu suke bi. Aktharuhum bihim mu'minuna, kuma da daman su sun yi imani da shi. Wannan aya farko kenan da take nuna kashe da bisa shirka tun daga zamanin farko har zuwa yau har gobe. Allah baya sassauci akan harkar shirka, kuma duk abin da kake nema ka saki Allah ba ka same shi ba ko ka samu, kuma ka yi asara ko ka ci nasara. Daga nan Allah ta'ala a aya ta biyu yake cewa alam tara anna arsalna shayatina, ga ta nan tafi. Baka lura ba da yadda muke aika shaidanu idan suka samu mai aikin laifi sai su zo su zayyana mashi aikin laifi. Idan suka zayyana mashi alal kafirina, wannan shaidanun sai su zo su samu waɗanda suka bijire ma Allah. Ta uzzuhum azza, ku kalli wannan jumla da kyau. Ta uzzuhum azza, fassarar wannan ta uzzuhum azza shine su rinka ingiza su ingizawa. Ka lura idan ka sanya kiɗa sai ka rasa wani ɗan iska ke motsa ƙafarka, daga ina motsin kunne ke zuwa, me ya jawo hawaye a ido, mai ya daɗi ƙafa ke motsa, hannu ke motsawa, kai ke gyaɗawa. Ingizar shaiɗanu ne. Shi sa Allah ya ce ta uzzuhum azza, za su rinka tsikara su tsikara. Shi yasa wani kaga in kiɗa ya kiɗa sai ya tsalla ya dire, ya buga ihu ya daddaga ƙafa. Ka rasa waye zaburar da shi wannan lafiya. Shaidanu ne ta uzzuhum azza da suke ingiza su ingizawa. Sai ka ga mutum a saɓan Allah yana ƙara wani zabura.
Ka rasa ma ina ya samo wannan energy ɗin. Wannan Allah ta'ala ya ce shaidanu ne da ke tare da bawa suke zuwa su raje shi su rinka mashi wannan ingizawa. Ya ƙulu ta'ala li rasulihi, Allah ne nan ke ce ma manzansa, alam yantahi ila ilmika, baka lura ba ya rasuluna, anna arsalna shayatin, cewa mu muke tura shaiɗanu, shaiɗanun aljanu da shaiɗanun mutane a ga kafirai, bina, waɗanda suka kafirce mana, wa bi ayatina, da ayoyinmu, wa rasulina, da manzanmu, wa liqa'ina, da haɗuwanmu, ta uzzuhum azza ay tuharrikuhum bi shidda nahwa shahawat. Su shaiɗanun nan suke motsa mutum da ƙarfi zuwa ga abin da sha'awar shi ta je a kan shi. Saboda haka sai ka ga lokacin da za a ma mutum kirari, ya fara ihu, ya fara girgiza, ya fara tsuma, jikin shi ya fara karkarwa, kai ka ce bori ya hau. Kuma sharrin wannan shaiɗanun ne. Da za a ce a'udhu billahi a fara karanta Ƙur'ani, za ka ga ya lafa, ya laƙwame, ya yi ƙasa. Domin shi alkhannas ne, in an bace Allah sai ya laƙume, sai ya saɓaɓa, sai ya gudu. Amma da za a ci gaba da sa kiɗa, a ci gaba da cashewa, to sai ka ga yadda abin yake. Shi ya sanya ku lura sosai yanzu, idan mawaƙi ya kai mawaƙi yana waƙa, ya kai ga yayi baiti uku, shaiɗan ya ƙara mai bakwai. Ka rasa ta ina ya samo fasahar. Shi kan shi ya san maman shi bata da wannan fasaha, baban shi bai da ita. Kuma kai ta mamakin irin yadda abin yake. Don me? Akwai lokacin da shaiɗan zai hau kan mutum ya amshi baki ɗayan abin da ake a kai, dan dai me? A ƙara rikita wanda za a rikita. Allah ya ce, alam tara anna arsalna shayatin, ba ka lura ba yadda muke tura shaidanu? In an ce shaidanu nan, akwai fa shaidanu na mutane wanda za ka saba ma Allah a ce tsinannewa ne ko shegewa ne. Kai kuma maimakon ka ɗan yi sassauci, banka maka zagin nan da aka yi, sai ka ƙara gaba ɗaya Boston, abin sai ya wuce misali. Don haka akwai shaidanu na mutane masu ziga. Za ku ga abin da ya kamata a ce ka yi kaɗan sababinsu, sai ka yi da yawa. Saɓan da ya kamata ka ɗan lafa, sai ka hauhawa. Akwai ma mutumin da za ka ga zigar shi da ake yi har ya kai ga ya manta da akwai wuta gaba in ya saba ma Allah, ko akwai yiwuwar aljanna inda zai kiyaye. Don me? Don wannan shaidanun sun ɗora shi akan wani network. Don haka ta uzuhum azza shine tuharrikuhum bi shidda na hawa shahawat. Su ne ke motsa mutum da ƙarfin tsiya ya tunkari inda sha'awar zuciyar shi take. Wallahi akwai wanda idan harkar zina ta ciwo shi, ji yake ko yanzu za a yanke mai kisa, ya yadda bayan ya yi a rataye shi. Don me? Domin tsunkulin shi da abin yake da yadda shaidanu ke ziga shi. A shahawat kowa na da ita, amma so ake kasaita sha'awar ka zuwa ga ƙalar Allahu ƙalar Rasul. Amma middin ka miƙa ma shaiɗan saita sha'awarka, sha'awar son kuɗi, kaga dama ka aika lahira don ka riƙi kuɗi. Sha'awar son dukiya, son milki, kaga dama ka aika lahira don ka samu milki. Sha'awar son girma da abin da duk muka ji. Nan ya ce shaidanu na ingiza, suna tsitsira mutum zuwa ga abin da sha'awar zuciyar shi take nufi, ya yi duk abin da zai iya yi na fita hayyaci da fita mu ɗan adamtaka don ya ga ya cimma abin da yake. A shahawati wal jara'im, sha'awar rai da yin jarima. Za ka yi mamaki yadda za a ce maka rai ya zamanto kamar kai ka ce kiyashi aka murje a wajen wasu. Sai ka ce wai ina imani? Ni in gagawa ma hankali na tashi yake, zan daɗe ban yi bacci ba. Amma shi yana jin har alfahari yake, na kashe 1000 kuma ina neman ƙari. Mu kashe ba matsala ba ne.
Kuma wai da imani cikin nan. Don haka aka ce shaidanu na ziga masu laifi kan yin laifi, kai ka ce ba sa da birki, ba su tuna akwai mutuwa. Don haka tuharrikuhum bi shidda nahwa shahawati wal jara'im wal mafasid, sha'awa, jarima, barna. Wa tuz'ijuhum ila dhalika bil ighra'i iz'ajan kabira. Shaiɗan zai zayyana ma mutum kuma ya sanya mashi damuwar da in bai ba bai iya zama lafiya. Akwai wanda zai ce ma shi in bai sha jini ba bai iya bacci daren. Akwai kuma wanda ya kai ga sai an ɗauko mai ya kashe sannan zai bacci. Saboda haka akwai iz'aj. In an ce iz'aj, shaidan ya sa ma ba kwanciyar hankali, ba natsuwa, sai kayi wannan fasadi, sai kayi wannan barnai. Kuma idan shaitanu sawwala lahum wa amla lahum, ya yi musu imla'i, dictation, ya sawwala, ya zayyana, ya ƙayata laifin. Wani ma ya zo ya ce ma ba kyau abin da kake, kana ganin wannan sakare ne, bai san daɗin duniya ba. Dan wallahi na gaya mana, akwai mai cewa wai waɗanda ba su zinaya suke jin rayuwarsu, ai ni ba zan iya rayuwa ba ta. Wani ya ce ma wai wanda bai caca ya yake jin kwalwashi, ai ni ban da nishaɗi in ba a kan teburin caca ba. Wani kuma ya ce ma wai wanda bai ɗan ciza kwalba wai ya yake ganin al'amura, yushi ai in bai ɗan ja abin gaɗin nan ba to baya jin komi normal. Duk dai haka shaidan ke zayyana ya ƙawata ma mai laifi laifinsa, ya gama wanda bai yi ma kamar kidahumi ne da ƙiƙi ne, ya ma zai ji daɗin rayuwa. Saboda haka yake cewa iz'aji na gaske. Saboda haka fala ta'jam min hali musara'atihim ila sharri wal fasadi. Shaidan da ke sanya musu damuwa in ba su yi laifi ba, sai Allah ya ce ma manzonmu da kai ma da ke saurare, kada abin ya baka mamaki yadda wasu ke sauri in za su barna, yadda wasu ke murna in sun yi fasadi, in sun yi jarima, hakwana suke suna fati in sun yi sharri, in sun yi fasadi. Wala ta'jal alaihim bi mutalabatina bi halakihim, innama na'uddu lahum kulla a'malihim wa nuhsiha alaihim. Sannan kuma Allah ya ce kada abin ya baka mamaki irin yadda muke tunkara halakar da su, ko kuma muke ɗaukar lokaci ba mu halakar da su ba. Dan da dama wani zai ce wai dan Allah, Allah baya son a sha giya, kowa ya sani, baya son a zina, kowa ya sani, baya son kisan kai. To amma me yasa ga masu zinan nan sai nasarori suke samu a rayuwa? Kullum promotion a office. Wani ma an san kawai baki ɗayan shi bi mata ne, amma kowa ɗaga mai ƙafa yake a cikin ofis, kuma manya na sama sun ce sai shi zai yi, kuma dole kowa ya bi. Wai me yasa? Me zai hana Allah ya girbe shi kawai ya aika shi lahira kowa ya huta? Ina ganin kana wannan, nima ina wannan. Allah ya ce ma manzanmu to kada abin ya baka mamaki don mun ɗaga musu kafa. Inna ma na'uddu lahum adda, muna ƙirga musu ayyukan da suke yi ne ƙirgawa. Shi yasa Allah ya ce fala ta'jal alaihim, ko kada kai gaggawa a kansu, kai ka tunanin me zai hana yau mu waye gari duk mazinata sun mutu. Ai ba wuya Allah ya haka. Me zai hana mu waye gari duk kidnappers kawai sun yi gawa a daji? Ai duk za a iya haka. To kai kanka ai sai ka so duniya idan babu matsaloli. Amma yanzu kowa ya ji, kun san ana cewa wai za a yi lokacin da za ka je kabari ka ce ni da ma ni ke ciki akan wannan rigingimin. A tunaninku mun kai gurin? An kusa dai. Amma duk yadda ake yanzu da wuya ka je makabarta ka ce da kai ne nan kwanci. To amma aka ce abin zai kai tsananin yamutsewar al'amura haka ji da ma kai ke kwance a kabari.
So duk wannan Allah ta'ala yana yi ne don ya tace, ya tankaɗe, don sai an cika jahannama. Saboda haka masu fasadi dole su samu duniya su miƙe ƙafa. Kuma dole ne mai imani ya waye gari kamar ya riƙe garwashin wuta, sai ya yi da gaske, in ba haka ba saki zai yi. Saboda ko a ofis yanzu ka ce za ka kwatanta gaskiya, kallon ka ake, to wai wannan sakaran ina za shi? Kowa ma ya yi ya bari, kai ma ka yi ka bari. Wai shi gaskiya ba sai ka yi ba kenan. Haka aka ce ma Annabi Lutu, akhriju ala Lutu min qaryatina innahum unasu yatatahharun. Wai ya zo ya ce wai ba za a yi luwaɗi ba. Kai da Allah ka kalle shi, wallahi ku hidda shi daga garin. Irin shi bai cancanta ya zamna ba, zai kawo maku cikas a al'amuran rayuwa. Wai dan ya ce kada a yi luwaɗi, kada maza su bi maza. Wannan shine za ka iya ganin cewa idan bai faru ba to zai ci gaba da al'amura za su ci gaba da tsauri, su ci gaba da tsauri, su ci gaba da tsauri. Kuma Allah da hikimarsa bai yi alkawarin mai da duniya ta zamanto empty daga masu laifi ba. Sai dai kai mai yi daidai, mai ƙoƙarin kamantawa a cikin wannan kwamacalai, haka za ka daure ka ci gaba da bin Allah, haka za ka yi haƙuri, haka za ka cije har Allah ya karɓe ka, ba za ka bari ba. Kuma kaka ɗauka cewa akwai ranar da komi zai tafi daidai. Haka Allah ya faru duniya, kuma haka za ta ƙare. Sai dai wani lokaci ya fi ɗan wani lokaci sassauci. Kun ga in ana cewa matakan tsaro, da farko tunaninmu da an samu gwamnati sabuwa komi zai koma normal, kuma aka samu. Yanzu kuma ana harin, da an samu gwamnati sabuwa komi zai koma normal. Abin sai ka ga kama a hannun wane yake, alhali kowa zai iya nashi ne, amma ba zai iya mai da komi yadda kake tsammani ba. Domin haka Allah ya sanya ɗabi'ar duniya. Don haka Allah ya ce ma Annabi, fala ta'jal alaihim, kada ka gaggauta son mu halakar da su, mu share su daga doron ƙasa a wayi gari ba su. Innama na'uddu lahum adda, muna ƙirga musu komi ne ƙirga ɗaya bayan ɗaya. Yadda wani hadisi ya ce, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiyakum iyyaha. Ya ku bayina, ayyukan ku ne nake ƙididdige muku kuma nake tara muku ranar ƙiyama, kuma in kawo ma kowa abin da yayi. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya samu alkhairi ya goda Allah. Wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsa, wanda ya samu akasi kada ya zargi kowa sai kanshi. Amma ayan mu ta gaba, yawma nahshurul muttaqina, Allah ya ce tuna da ranar da za mu tara masu takawa. Yawma nahshurul muttaqina, tuna da ranar da za mu tayar da masu takawa. Ai uzkur bi insalina yawma nahshurul muttaqina, tuna da ya rasulana ranar da za mu tayar da masu takawa. Ila rahmani wafda, za su tafi zuwa ga mai rahama. Wafdan ai mutafuna hum ahlul imani billah. Allah zai kai su a matsayin delegates. Kun san in an ce ga delegates sun zo daga wuri kaza, karramammu za su iso, ana yi musu maraba marhabin, ana ga wurin da aka tanada musu, ana musu barka da zuwa. To muttaqina Allah zai tada su ne zuwa ga Rahman, zuwa ga Allah mai rahma. Wafdan, in an ce wafd su ne manyan baƙin da ke wakiltar wasu ko kuma manyan baƙin da ake ji da su. Suwa za su samu wannan? Su ne ahlul imani billahi wa ta'atihi wa tauhidihi wa mahabbatihi wa khashyatihi wa ta'ati rasulihi wa mahabbatihi wafdan. Allah zai tura su a matsayin wafd, ai rakibina ala najaib minan nuqi alaiha, suna masu hawan manya-manyan taguwoyi wadda ke tare da ƙawa ta zinari. Za su isa zuwa ga Allah mai rahma, suna maƙwabtaka gare shi a darul muttaqina, shine aljanna da aka kira darul abrari, aljanna darus salam. Allah ya ce to haka za a ɗauki zugar muminai zuwa aljanna, a karramawa, a girmamawa, a ƙayatawa. Allah ya ba mu ikon shiga cikinsu.
Wa nasuqul mujrimina ila jahannama, Allah ya ce kuma mu tasa ƙeyan mujrimai. Kaga su mujrimai ba cewa aka yi ba za a kai su a matsayin hawa irin na alfahari, irin na alfarma. A'a, su za a tasa ƙeyarsu, shine na suq. In ka ji sauq, shine mutum ya koma baya ya taso ka a guje. Wannan siyaƙa kenan. A tasa ƙeyar mujrimai ila jahannama, zuwa ga jahannama. Su ba a tafiya ba mai natsuwa ko a hawan abin hawa, a'a, za a tasa ƙeyarsu zuwa jahannama wirdan, a wurgawa ko gangarawa mai ƙarfi. In ka ji an ce gangarawa, shine ka taho har ƙafarka tana jin ba za ta sauka ba, ɗayar ta ɗago. Ma'ana tafiyar da kwata-kwata abin ya hice hankali a yanayin saurinta. Aina suqul mujrimina ala anfusihim bishirki wal ma'asi musha, a ƙafafu za su tafi, ala arjulihim atashan, ga su a ƙishirwa. Yusaquna sauqal baha'im, ana kora su korawa dabbobi, ila jahannama, zuwa ga jahannama. Wa bi'sal wurudul wa bi'sa al wirdul mawrud jahannam, tir da wurin gangarawa wanda zai gangara in ya kasance jahannama ne zai gangara. Saboda haka su za a yi masu irin tasaki. Wannan ahad shine da Allah ya ce aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika naku ɓangaren, ni za ku same ni na cika nau ɓangaren. Shine ku bi Allah ba tare da shirka ba, kamar yadda ya zo a hadithin Mu'adh, wanda Mu'adh ya ce wata rana yana goye bayan dabba tare da ma'aiki alaihi salam, sai annabi rahma ya ce ya Mu'adh, a tadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Mu'adh, ka kan san me haƙƙin Allah kan bayi, me haƙƙin bayi kan Allah? Sai annabin rahma sallallahu alaihi wasallam, bayan Mu'adh ya ce bai sani ba, sai ya ci gaba da gaya mashi, ya ce haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man mata la yushrik billahi shay'a. Cewa haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa, kasa haɗa shi da kowa, amma kuma haƙƙin bayi kan Allah da ya ɗora ma kanshi shine ba zai azabtar da wanda ya mutu bai shirka ba. Nan take Mu'adh murna da ɗoki ya ce to in je in samu tarin sahabbai in gaya musu wannan mana. Alaihi salam ya ce kaka ba su labari, sai kowa ya kwance da sirri. Kenan in dai shirka ce, ai sai mu kiyaye ta, kada wanda ya yi ta, ko ba sallah ba komai, tunda Allah ba zai azabtar da mutum don sauran laifuka ba matuƙa ya mutu baya shirka. To kun ga nan gurin aka ce la yamlikuna shafa'a, ba wanda ya isa ya samu ceto, ko shi ya ceta ko a cece shi, domin ceton milkin Allah ne, ba mai ceton sai wanda Allah ya ce amma a ceta, sai wanda Allah ya ce ya ceton. Shi yasa wata aya ta ce la yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceci kowa ba sai wanda aka yadda a ceta. Nan Allah ya ce la yamlikuna shafa'a, ba sa mallakar ceto yawmal qiyamati, ranar qiyama, dan duniya kowa na jin yana da wani zai cece shi. Ai la yashfa ba'dhum fi ba'dhin kal muttaqina, su sashin su ba zai ceton sashi ba kamar masu takawa. Wala yashfa'u lahum ahadun abadan, ba wanda zai cece su, lakin sai dai man ittakhadha inda rahmani ahdan, wanda yake da alkawari tsakanin shi da Allah mai rahama. Wannan alkawari na gaya mana shi a hadithin Mu'adh ko? Na'am. Ahdan bil imani bihi wa bi ta'atihi bi ada'il fara'id, alkawari ne na imani da Allah da yi masa da'a da kiyaye farillai, wa tarkil muharramati, da barin harama. Yamliku insha Allahu shafa'a, shi kam zai samu mallakar ceto. Kun ga khawarija na riƙe wannan aya sai su tsaya iya nan, sai su ce la yamlikuna shafa'a, ba su kawo illa. Sai su ce ya za ku ce akwai ceto alhali Allah ya ce ba mai mallakar ceto? Don haka su suna ganin wanda ya laifi dan wuta ne, ba fita ba kuma ranar fita. Kakka ce akwai wanda zai shiga wuta ya fita, don su sun ce ba ceto. Amma nan an kawo togaci ne, aka ce illa man ittakhadha inda rahmani ahda. In baka san Qur'ani ba ne za a tsaya can ba i da sama ba ka yadda, amma in ka sani sai ka ce to idasa idasa ayar. Ana ida sawa fa buhita alladhi kafara, sai ya ji kunya. Mun gane? Ai insha Allah bi ay yashfa'a Allahu fi ghairihi ikraman lahu aw yashfa'a fihi ghairihi ikraman lishafi. Shi kama wanda yake da alkawari tsakanin shi da Allah, to Allah ta'ala zai sa shi ya ceto waninsa ko kuma zai sa wani ya cece shi don karrama shi, ko a sa shi ya ceto wani shi domin karrama shi, ko a sa wani shi ya ceto shi domin karrama mai ceton. Wa in aman alal mashfu'i lahu, hakanan ni'imantarwa ne daga wanda za a ma ceto. Kama anna ahlu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah mutabarri'ina min haulihim wa quwwatihim illa Allah rajina rabbihim yamlikuna shafa'a. Hakanan mutanen da suka yadda da ba abun bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu manzansa ne, suna masu barranta daga ƙarfinsu ko wayansu, su ma suna da sa ran ba su damar ceto ranar ƙiyama. Yaushe? In dakhalun nara bi dhunubihim, in ma sun shiga wuta da zunubansu, fa yukhrajuna minha bi shafa'ati man arada Allahu an yashfa'ahum fihim. Za su hito da ceton wanda Allah ya kaddara za su ce hito da ceton shi. Wannan su ne ayoyin da muka yi. Za mu iya ganin darussa guda hudu. Darasi na farko, cewa ababen da ake bauta mawa koma bayan Allah fili yake ƙarara ranar ƙiyama za su barranta daga wanda ya bauta masu. Darasi na biyu, babu ban al'ajabi idan ka ga yadda masu fasadi ke gaggawa zuwa ga fasadin. Akwai wanda za ka ga ya kashe kuɗi domin a fasadi. Akwai wanda zai sa a ɗauki rai domin a samu damar yin fasadi. Akwai wanda zai shirya yaƙi ga mai hana a yi ɓarna. Akwai wanda zai duk yadda zai yi a kauda mai hana yin ɓarna, ko a kore shi, ko a yi sakin nashi, ko kuma a ce ma a ɗauki ran shi gaba ɗaya. To kai in ka tambayi kanka shi menene ribar shi, sai a ce ayya baka ji ba Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzzuhum azza. Ai ingizawa shaytan din kenan. In yana tsitsiran mutum yana ringiza shi yana ingiza shi, to babu abin da ba zai iya rasawa ba domin ganin ya kai labari. Dan haka nan me ya ce? La ajaba mimma yushahadu min musara'atil kafirina ila shar. Ka daina al'ajabi idan ka ga masu fasadi na gaggawa zuwa ga sharri. Washahawat, haka nan masu bin sha'awar rai yadda suke gaggawa zuwa ga abin. Sai ka ce daga ina suke samun ingizar wai? Liwujudi shaitani tuharrikuhum, akwai shayatin, akwai shaidanu da ke motsa su bi'unfin, da ƙarfi da yaji, ila zalika, zuwa ga wannan barnai, wa tadfa'uhum ilaihi, suna hankiɗa su. Sai ka rasa waye hankiɗowa na akan fasadi, ka ga gaba ɗaya ya ƙara da energy shi. Yanzu idan wani na baka labari na harkar fasadi sai ka ga oh, wannan kwalwa da bin Allah ta yi kuwa ai da an yi babban alaramma. Wallahi wani in yana baka labarin wani shirmen, kai kama kaddara masu labarin ƙwallo, ba wanda ka iya ce ma masu ɗauka harka a matsayin sana'a su suna ɗan samun wani abu. To amma akwai wasu da ake ce ma wai fans, su ba a ma san da zaman su ba, amma za ka ga sun ƙara energy su a kai. In ya kama baka labarin tarihin club tun daga zamanin 19th century kafin Bature ya shigo Najeriya, cewa tsakaninsu sun haɗu a wasa kaza a shekara ta kaza, su wane suka sha kaza, su wane kuma suka fanshe a shekara ta kaza, shekarar bana tarihi ne ya maimaita kanshi bayan shekara kaza da aka yi ana irin wannan gwagwarmaya, kuma asalin tarihin faɗa tsakaninsu tarihi ne tsakanin daula kaza da daula kaza, daga nan abin ya zama abin da ya zama ya sawwaka ya ƙare a wasan ƙwallo. Shi kuma ɗan wasa kaza an saye shi so kaza a wuri kaza akan kuɗi kaza a fan. Ka rasa duk wannan ilimin da yake ta kwatance. Ka kaddara da university ya je, ina ga yayi PhD kuma za a bashi. Amma yanzu ba certificate na banza, babu komai, kila ya gama ma yayi ne na kokon safe ba zai samu ba. Duk a haka za su kare.
Saboda haka shaidanu kan ingiza masu fasadi hankiɗawar da har za ka rasa mai ma za ka sa masu su yi birki, ka rasa kuma ribar su, amma shaidanu ne kawai ke ingiza su, ke hankiɗa su su yi ta wannan. Wani za ka ga shi baki ɗaya murnar shi, farin cikin shi, a yi wani bukukuwan nuna tsiraici, ya kuma kashe kuɗi don a yi wannan abu, sai ka rasa me riba shi. Wani zai hau jirgi zuwa wata uwa duniya kawai don ya je ya gano fasadi, ka rasa me riba shi. To duka wannan aya ta amsa. Ash-shayatina ta'uzzuhum azza, shaidanu ne ke abin ga ingiza su, suna zuzzungura su. Sannan ya ce bai halatta ba ko bai kamata ba mutum ya nemi azaba ta yi gaggawa zuwa ga wani azzalumi. Idan Allah ya tashi kawo ta, ko ka gaya mai ko baka gaya mai ba, amma ka iya cewa dai Allah ya mana maganin shi. Amma cewa Allah ka gaggauta lallai lallai, kamar kana cewa kada a jinkirta. Allah ya ce fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. Kakkai gaggawa a kansu, mun riga mun ba su lokaci, sai yayi sannan ne tasu za ta ƙare. Kullama izdadu zulman izdada azabihim, domin duk sadda suka ci gaba da ƙara zalunci, raɗaɗin azaba ne zai ƙaru a kansu. Don haka in so kake yi domin su sha azaba, to jinkirin shine zai ƙara ninka azabai ranar ƙiyama. Idh kullu shay'in muhsin alaihim hatta anfasihim, domin komi Allah na ƙididdige shi, har numfashin da suke yi, kuma zai masu hisabi akan shi ya kuma sakanta masu. A ƙarshe muttaƙai Allah ya ce zai karrama su, ya kawo su cikin hawa na isa, cikin hawa na alfarma zuwa ga Ubangiji mai rahama, a shigar da su aljanna. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Dan haka muttaqai suna da karamci mai yawa da za su gamu da shi. Sannan za a wulaƙanta mujrimai saboda za su tafi wuta ne a ƙafa ba takalmi. Su kan muttaƙai an ce har abin hawa za a saman masu, suna kan raƙuma masu kwalliya. Amma mujrimai, nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, za a tasa su ne ana tankaɗa, ana fallawa haka dai har su isa. Na? Wirda ɗin kenan. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Na'am, wannan su ne ayoyinmu na yau, kuma shine tafsirin abin da ya sawwaka. Za mu da sura insha Allahu sati na gaba, sai ku tanaji ragon yanka. Akwai tambaya? Na'am.
An yi bayanin izza da dama a cikin
Eh.
Amma Bahaushe yana da wani salon roƙo.
Haka.
Zai sa a ba da bayanin shi.
Eh.
In ya tashi roƙo zai ce, "Ya Allah, ka mana kaza da izzarka da iradarka."
Eh.
Me yake nufi? Ko ya abin yake?
A to ni kam kamata ya tambayi Bahaushe don shi ya faɗa. Amma dai in ka ce don izza Allah, to Allah shi ke da izza wacce muka ji a karatunmu cewa man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a. Duk mai neman izza, to izza ta hannun Allah take gaba ɗaya. To in ka ce ma Allah ya maka dan izza shi, kamar ka barranta daga izza dukkan mai izza, ka koma izza Allah ita ce izza. Saboda haka kamar kirari ne, kamar kambamawa ne da sunan Allah. Kuma Allah dama ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunaye. Dan haka in kun tashi roƙonsa, ku nemo kyawawan sunayen nan masu matuƙar muhimmanci da kuma kama da abin da kuke roƙo, ka ce Allah ya baka. Musamman da abin zai shafi neman izza, sai ka ce Allah kai ne mai dukkan izza, ka bani izzar da kake baiwa bayinka a wannan rayuwa. Kaga kamar ka yi amfani da sunan da ya dace akan abin da kake nema, ka roƙi Allah. Kuma Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Ko ka ce ya Allah, ko ka ce ya Rahman, duk sunan shi ɗaya da ka kira yana da kyawawan sunaye. Don haka nake gani babu kuskure a roƙon Bahaushe in ya ce Allah saboda buwayarka da izzarka Ko Allah ka nuna mani buwayarka da izzarka akan al'amarin da na tasa. To babu wani kyama a ciki kuma babu laifi. Buwaya ta iya zamantowa da ma'anan izza, amma wannan fassarar ta ce da Hausa. Larabcin shine izza, Hausa shine buwaya. Na fata mun fahimci kalmar. Yawa, kalmar irada tana nufin Allah shine fa'alun lima yuri. Allah yana da irada mutlaka. Me irada? Shine bugun gaba na in abin da kake so ne kake so dole ya tabbata ko kowa baya so. To Allah shi ke da wannan irada. Tare da cewa akwai irada kauniya, akwai irada diniya, kamar yadda malamai suka raba irada. Misali kamar da aya ta ce wa mata sha'una illa ayyasha Allah, ba za ku yi so abu ba sai in Allah ya so. So amma kuma fajirai kafirai in sun laifi suka ce Allah ne ya so suka yi, sai ayar Ƙur'ani take cewa wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha. In sun barna sai su ce Allah ne ya samu, domin ba abin da zai yi sai ya so. Sai Allah ya ce qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, ka ce Allah baya son alfasha, baya umarni da ayita, wanda yayi ya so ne kawai, amma kada ya makale da irada Allah. Wannan shine irada kaunan, tare da ba abin da zai yi sai fa Allah ya so, amma fasadi Allah baya son shi kuma zai bari ya abu. Dan kaka ce wani abu ya fi ƙarfin Allah. Allah na da control na komai, amma ya so ya bai wa ɗan adam hurriya ya barna ko ya daidai. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Dan kaka ce ɗan adam bai da irada, dan kaka ce Allah ne yake takura ma ɗan adam ya da abin da ya so. A'a, an baka hurriyar zaɓi, wa hadainahu najdain, muka shiryar da mutum hagu da dama ya zaɓi abin da yake so. Don haka irada dai tana nufin ka nufi abu kuma ya tabbata. To sadda Bahaushe yake cewa dan ƙarfin izzaka da buwayaka da iradarka ka mani kaza, duka siffofi ne yake danganta ma Allah wanda na Allah ne, babu laifi a cikin wannan. Ka gane? Allahu alam. Wa kuma ya ɗaga hannu? To shikenan. Abinda muka ji daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.